تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على ايدي.
Gafarta malam, kasancewar ku jagororin wannan tafiya ta fuskar Said Hafizahullah, wani abu za ku ci dangane da abin da ya shafi tattakin wannan shekara da ake gabatarwa yau ce rana ta farko, ne za ku ce mana?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, kamar da muka gani a nan birnin Najaf, yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah, mun fara tattaki a wannan rana ta yau da zimma cewa daga nan zai zamanto cewa mun tattaka har ya zuwa ranar da za ta kammala ranar 40, wato shiga cikin garin Karbala wajen makwancin shi shahidin Karbala Imam Hussein alaihi salam. To alhamdulillahi, wannan kusa ana iya cewa kamar duk shekara ana yi, kuma ƙarƙashin jagorancin maulanmu. Kuma ɗazuna ambata a wurin jawabai da muka yi lokacin farawa cewa alhamdulillahi wannan abin da muka gani wani abu na wanda ya zamanto cewa ba wai yanzu aka fara, duk shekara, sannan ana da buƙata da cikakken goyon baya wanda su 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaky hafizahullah da aka san su da bin nizami, to zamanto cewa sun ba da goyon baya. Kuma alhamdulillah, gaskiyar magana na ga 'yan uwa sun karɓa kira, abinda aka san mu da shi tun a can gida a Najeriya. To wannan ma sai zaman cewa ya zo ya gudana. Kusan in aka kalli tahiya din za a ga tun daga farawa har ya zuwa takan bana da tutoci da sauran yanayin tsarin tahiya din, to kusa ana iya cewa duniya ta haɗu nan saboda miliyoyin mutane na. Amma in ka kalli tahiyar ta almajiran su malam, za ka ga alhamdulillahi tana da bambanci da saura wajen bin nizami da shakkala abin da ya kamata ya zamanto ma'anar tahiya din ta basuwa. Kai duk da ma na fahimci kama abin da ya shahi waƙoƙi da kuma slogans waɗanda ake yi, duk da yake galibansu za ka ga da Hausa ake yi, sai dai mutanen da ba su ji Hausa su ji ana ambata ya Hussein. To amma suna da tasirin da suke sa waɗanda ba mu ba sauran ƙasashen duniya to sukan zagaya har ma ya zamanto cewa sun yi musharaka saboda yadda suka ga tsarin da kuma abin da suke ji tare da ba su jin yare ne.
A dangane da abin da ya shafi yanayin tsari da kuma yadda ake gudanar da ita wannan tafiya din, ta yi kila akwai wani hasashe da kuke da shi wanda misali kila idan aka yi la'akari da wannan hasashe zai iya kawo ci gaba a yanayin tafiyar, ko ban sani ko kuna da wani ƙarin haske zafi akan wannan?
Kai ɗan ƙarin hasken da zamu yi, alhamdulillahi, da yake yau ne ranar fara, akwai 'yan wasu abubuwa da muka ɗan lura da su waɗanda kuma alhamdulillah tun masauki na farko da muka sauka mun ambata su, kuma yanzu da muka ɗora tahiya ɗin bayan zuhurai, to mun ga ci gaban tattaunawar da muka yi da kuma abubuwan da muka buƙaci zaman toca an sake ƙarawa cikin waɗanda ɗazu aka yi. To alhamdulillah, kuma gaskiya haka in dai muka ci gaba da taya haka, to alhamdulillahi kusa ana iya cewa makasudin da muke so a cimma za mu kai. Kuma wani ɗan abu da na tsaya ambata, kamar yadda 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky muka san an san mu da bin nizami da tsari, ɗazu ma na ambata, to akwai buƙatar yadda muka fara da ba da irin wannan cikakken goyon baya, to kada mu sauran kwanuka tun da yanzu aka fara mu yi ƙoƙari ya zamanto cewa mu haƙaƙar da wannan abin da aka san mu da shi.
Ta ɓangaren abin da ya shafi hadafi, kamar misali wani irin hadafi kuke ganin za a cimma na wannan tattaki da tunda misali za a ga an fito daga sassan ƙasashe da dama, al'umma da dama sun halarci wannan ƙasa ta Karbala domin gudanar da wannan ibada. Ko za ku mana ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi hadafin shi wannan tattaki?
Alhamdulillahi, kamar da kuka ambata, shi tattakin ba haka kawai muka je ya kamata ɗai mu bi hanya mu yi. Na farko dai wata ibada ta Wadda kuma tana da asasi sunna ta ma'aiki mai tsira da aminci da kuma nuna jimami da alhininmu akan abin da ya shahi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 61 bayan hijira. To lokaci guda hadafin da wannan yake ƙara nunawa ga al'umma, yana nuna ma al'umma cewa kisan da aka yi ma jikan manzo mai tsira da aminci a hilin Karbala a dajin Allah da kuma al'umma iyalan gidansa, to bai tafi haka nan ba. Bilhassali ma ya haifar da natija ta inda ya kasance jini ya yi nasara akan takobi. Su abin da makiya suka yi a daidai wannan lokaci, sun ɗauka sun kashe Imam Hussein kuma sun gama da addini. Amma alhamdulillahi, wannan alama ce ta miliyoyin al'umma da suke taruwa a nan suna wanga tattakawa kuma daga kowane sassa na duniya. To yana nuna cewa wannan abin da suka yi ya zama haba'an mansura, kuma shine ɗaukaka addini. Kuma a daidai wannan marama da muke ciki a duniyar yanzu, kusan ana iya cewa wannan ya zama wata alamar nasara ga dukkanin wata saura islamiyya. Duk wani moci na neman yanci, to idan ya ambata da wannan saura ta Imam Husaini, ya kuma yi itibari da ita, ya sa ta ta zama abin kallo, to zai kai ga nasara.
Na'am, kamar misali, wani irin fata kuke da shi dangane da abin da ya shafi wannan tattaki, musamman ma ga su 'yan uwa 'yan Najeriya almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky da suke zuwa ita wannan ƙasa ta Karbala domin gudanar da wannan ibada tattaki? Wani irin fata kuke da shi?
Fatar da muke daga 'yan uwa, na farko dai mu fahimci cewa nan da muka zo wurin ibada ta kuma ƙarƙashin jagoranci guda, a kalle mu abu guda, sannan kuma mu tsaya akan wannan jagoranci da akwai buƙata a ce tun da na sassa daban-daban na muka hito, muka haɗu da waɗanda annan Najaf da Karbala da sauran, to mu ba duniya shakalin cewa nan mun karɓa ma kira na jagora, sannan kuma mukan yi da umarnin da jagora umarce mu, kuma mukan tsaya da umarnin da haka muke fatan ba nan ɗaya ba, wannan abin ya zauna tare da mu har a gida, ya zamanto mun tsaya akan abin da jagora ke buƙata da gari.
Menene saƙonku na ƙarshe ga al'umma, musamman?
Alhamdulillah, na so in ambata tun farko cewa saƙonmu a duniyar musulmi tun da ta haɗu, muna cikin wani yanayi na kunci da zalunci, musamman ma yanayin da 'yan uwan musulmi na Palestine suke ciki da masallacin Al'aqsa. Wannan dama ta mu ambata muhimmin saƙo cewa jiki guda muke da su, kamar yadda hadisi ya ambata, idan wani sashe yana ciwo, to duk jikin shi kan gami da zazzaɓi. Saboda haka abin da ka faru a Palestine ya shahe mu kuma ya shahe duk al'ummar musulmi. Kuma wagga dama ta mu yi ilanin wannan zalunci din, kuma mu tabbata ma waɗanda suka yi mazlumiya din, musamman mutakabbiran ƙasashen duniya da ke ba isa ƙasar Isra'ila haramtacciya goyon baya suna aiwatar da wannan, to su san da suna faɗana da duk musulmin duniya. Sannan kuma wannan ba za mu sa ido ba, matakan da duk ya kamata waɗanda a matsayinmu na musulmi kuma matsayin 'yan uwanmu suna wannan wurin suna zalunta su, to za mu ɗauka kuma bisa ga abin da muke da jagorancinmu da kuma umarni lalle cewa abin da haramtaccen ƙasar Isra'ila kawa 'yan uwa musulmi, to saufa insha Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙarfafa mu da ɗunguje wannan zalunci da kuma ganin cewa an ƴanto wannan masallaci Al'aqsa kamar da muka ga muna taruwa ne. To bi iznillahi ta'ala tahiyar mu za ta kai.
Mun gode sosai muna.
Masha Allah.
خليني بهالخدمة لا تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على إيدك.
ولو.